Kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na tattauna da fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum. Shirin yakan tattauna da al'ummomi kala daban-daban, musamman kan al'amuran siyasa, tsaro da kuma al'amuran yau da kullum. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku wani baƙo a cikin wannan shiri, Alhaji Umar Muhammad Musa, wanda shi ne shugaban matasa a jam'iyyar Labour Party a babban birnin Abuja ta Najeriya. Alhaji Umar, farko za mu so mu ji jam'iyyar Labour Party, ko kuma in ce gwamnati, ta yi nuni da irin nasabi da kulawa da matasa, musamman a wannan ƙasa ta Najeriya. Lokacin da gwamnati take da ƙuduri na ganin cewa ta gyara kyakkyawan mu'amala ta matasa ta fuskar kawo masu ci gaba na al'amuran yau da kullum, ilimi, al'adu da sana'o'i da sauransu. Za mu so mu ji, a matsayinka na shugaba na matasa a babban birnin tarayya Abuja a jam'iyyar Labour Party, me ka fahimta ko kuma wane tsokaci za ka yi musamman kan al'amuran matasa a Najeriya?
Na'am. Assalamu alaikum. Tambaya da ka yi, wannan abu ne mai mahimmanci a mahangan siyasa. Na farko dai, su matasa su ne wato ginshiƙin al'umma. Duk al'umman da babu matasa, za ka samu al'umma ce wanda take da rauni, sannan kuma ya kasance matasa wanda suka san me suke yi, matasa wanda suke ciyar da al'umma da society gaba. Kamar yadda ka buƙaci bayani game da gwamnati wurin tallafawa matasa da taimako da za ta yi, ko kuma wurin haɓaka wato rayuwar matasa a wannan ƙasa Najeriya, mu a jam'iyyar Labour Party ba mu ga wani abun da gwamnati ta yi na wani alaman da zai nuna ga shi an kamo hanyar da za ta taimaki matasa ba.
Me yasa ka ce haka?
Dalili shine, daga lokacin da wannan gwamnatin ta zo kawo yanzu, rayuwar al'umma ya taɓarɓare. Kamar yadda na gaya maka cewa rayuwar matasa ko kuma matasa su ne ginshiƙin al'umma, to rayuwar matasa ya koma baya. Dama ana neman hanyar da za a wato kawo matasa a sanya su cikin hanyoyin da ya kamata su ɗauki saiti na rayuwa, a bar abin da ya shafi shaye-shaye da sace-sace. Menene yake kawo hanyar da za su samu ci gaba don su bar wannan ɓangare? Shine idan gwamnati ta kawo ci gaba, an samu masana'antu, an samu aikin yi, an ɗauki matasa aikin yi, wayanda suke buƙatar su je makaranta, an kawo musu sauƙi na rayuwa da za su tafi makaranta, tunaninsu yana hankalinsu na kwance ba tare da tunaninsu ya samu matsala ba, za su yi karatu cikin kwanciyar hankali. To yau tsadar rayuwa da ake ciki a yau, matasa a Najeriya suna zube a bakin titi, sun rikice, sun rasa ma wani hanya za su kama, ba don komai ba saboda dalilin wannan masifa da tsadar rayuwa da wannan gwamnatin ta haddasa a wannan ƙasa.
To Alhaji Umar, baka ganin gwamnati ta yunƙura wajen abubuwan da ta gada, musamman na N-Power da S-Power, jihohi suna ta ba da wato ɗaukan ma'aikata da sauransu? Wannan ma ba rage raɗaɗi ba ne kan matasa?
Idan akwai abin da ta gada na N-Power da S-Power, guda nawa aka yi? Mun san a gwamnatin baya an yi shi batch by batch, an ɗauki mataki, kuma mun gani a ƙasa matasa sun karɓi abin da suka samu na taimakon rayuwarsu, na rage raɗaɗin rayuwa. Amma daga wannan gwamnatin ta zo, hatta wai bashi ne na coge aka ce za a ba matasa wanda suke makaranta, sannan ga ƙarin kuɗin makaranta. Idan ka koma a baya, akwai makarantu university, federal university, manyan jami'a wanda ake biyan, akwai wanda ake biyan 45,000 a shekara gaba ɗaya, amma yanzu za ka samu ana biyan 120,000, 140,000, 100,000. Ta ina ne matashi zai samu kwanciyar hankali ya karatu?
To a nan kana ganin gwamnati sai ta zo da kanta ta biya ma matasa?
Ai ba sai ta, ai abin da na faɗa a baya ana biyan kaza, yanzu abin ya ƙaru, kuma ba laifi ba ne idan an rage musu, ai hanya ne na samun musu da kwanciyar hankali, dan ai akwai hanyoyin da za a bi a kawo matasa a jika. Yanzu misali N-Power da S-Power da kake magana da koma menene, Menene wannan? Ai akwai matasan da sun biya ma kansu kuɗin makaranta da wannan abin da kake magana a baya, saboda a wannan lokacin abin da ake basu zai isa su biya wato kuɗin makaranta, ko da abin da zai rage da su cika ko iyayen su cika musu, wannan abin bashi da yawa. Amma yanzu duk wani tallafi da ka sani, a lokacin da gwamnatin nan ta zo ma, 'ya'yan cikin gwamnatin su suka ɓata shirin, saboda ba su zo ma da manufa mai kyau ba, an zo ne da wata manufa na daban wanda za ta tauye hakkin al'umma.
Ta wace fuska kake ganin sun ɓata tafiya?
Misali, wannan ma'aikata na jin ƙai, humanitarian, barnan da aka samu da tarnatsi da dukiyan al'umma da aka samu daga tashin farko ma gurin tallafin da za a ba da nan aka wuce kuɗin. Kuma maganan nan da ake yi, gwamnatin nan tana akwai 'ya'yan gwamnatin wanda suke da hannu dumu-dumu a cikin wannan al'amarin da aka yi. Ina matakin da aka ɗauka na kawo ci gaba ga rayuwar al'umma, yanda matasa za su samu kwanciyar hankali, su bar sace-sace, a bar shaye-shaye, a koma makaranta a yi
Malam Umar, ina batun shi yunƙuri da shi shugaban ƙasar Najeriya ya na dakatar da ita wadda ke shugabancin wannan ɓangare? Ai kaman shi ma yunƙuri na daƙile irin wannan abubuwa.
Wannan yunƙuri dama sun abun kunya ne wanda ya bayyana ƙarara. Idan bai ɗauki wannan matakin ba, to ya tabbatar da shi karan kanshi manufofinsa kenan da ya zo da shi. To amma abu ne wanda dama farkon farawa ne sai aka zo da haka. To hakan ya kasance, wani mataki ya kamata ya ɗauka? Ya zama dole ya dakatar da ita. Amma dakatar da itan da aka yi, shin mun zuba ido har yanzu muna jiran menene matakin da aka ɗauka? Shin an samu canji, an samu ci gaba? Shin wannan sunaye da aka tura na tallafi, dan kafin a dakatar da ita dama an karɓa sunayen mutane da asusun banki na mutane, na talakawan Najeriya da matasa, za a kawo musu wannan tallafi. Shin mu mun zira idanu muna jira, har yanzu mun ji shiru, babu wani abin da aka yi, sannan kuma ga tsadar rayuwa da wannan gwamnatin ta haifar.
To shi ma babban minista na babban birnin tarayya Abuja, Wike, shi ma na ga ya yi ƙorafi musamman kan ita distinguished senator ta ɓangaren ku da kuke ganin cewa kuma za ku iya taka rawa. Kana ganin wannan ƙorafi da yake yi akan ita distinguished senator ba wani abu ne ya hango na almundahana ba?
Ƙorafe-ƙorafe da yake yi ba wani abu ba ne, saboda ta riga ta hango cewar wannan tsari da ya zo da shi ba tsari ba ne da zai taimaki al'umman Abuja gaba ɗaya, ba tsari ba ne zai taimaki Abuja. Na farko an samu matsalar insecurity, rashin tsaro a wannan babban birnin tarayya na Abuja. Sai ta kira ta jawo hankalin shi cewan akwai matsaloli na insecurity, muna samun ƙorafe-ƙorafe. A matsayinta na sanata, zaɓaɓɓiyar sanata a babban birnin tarayyar Abuja, wannan hakkinta ne wanda take wakiltan al'umman Abuja ta gaya ma minista cewa akwai rashin tsaro, ya kamata mu san wani mataki za mu ɗauka mu tashi tsaye. Nan daga cewa gyara kayanka ya zama sauke mu raba, nan inda fitinan ya samo asali kenan. Sai ya kama maganganu, ya sauka a layi, ya kama wasu maganganu cewa ai kina son lallai sai mun yi abokanta ni da ke. Abokanta ba dole ba ne, sanatan da ya faɗi zaɓe shine abokina, kina so in yadda shi in ɗauke ki a matsayin mu ringa tafiya tare, shi yasa take ƙorafe ƙorafe. Ana maganan aiki, wa ya kawo maganan wasa a cikin aiki? Ina maganan abokanta? Ina maganan sanatan da ya faɗi zaɓe kana yawo da shi ka ce wai shine sanatan Abuja? In shine sanatan Abuja, ya bai tafi National Assembly ya zauna ya ce shine sanatan Abuja ba?
To Malam Umar, za mu so mu ji a matsayinka na shugaban matasa, akwai wani yunƙuri da ita jam'iyyar ku ta yi musamman ganin cewa ta shige da hice wajen gwamnati ta ƙwato ma matasa 'yancin kansu?
Alhamdulillahi, duk kujerun da wannan jam'iyya ta ciwo a wannan zaɓe da ya wuce, idan ka duba dukka wayannan kujeru, tun daga kan sanatoci, 'yan majalisu da gwamnan da muke da shi, idan ka bincike su kakaf da ka samu mutane ne wayanda suke da taimakon al'umma, suke da kishin taimakon matasa da mata da marayu da wayanda mazajensu suka mutu. Idan zan baka misali da ya taɓa sanata na babban birnin tarayyar Abuja, wanda take wakiltar Abuja, ita kaɗai ce sanata Abuja kuma daga jam'iyyar Labour Party. Akwai palliative da ta fitar wata ɗaya kafin azumi wanda ya zaga ko ina an raba wannan palliative na shinkafa da aka fitar. Yanzu haka maganan da nake yi da kai, akwai naira 100,000 na empowerment da ta fitar ake raba wa al'umma.
Yana nan yana yawo a account ɗin mutane, ana yin shi batch batch batch. Idan wannan bai gani ba, ya jira, wani zai gani. Idan aka yi haƙuri, abin zai zaga duk inda ya kamata. Sannan a yanzu haka, a cikin wannan wata na Ramadan, jiya akwai shinkafa da ta fitar mai 50 kg, kusan guda 50 50, an raba manyan masallatai da coci-coci, da kuɗaɗe da aka rarraba wanda za a amfani da su don rage raɗaɗin talauci da wanda suke azumi su samu sauƙin rayuwa. Sannan kuma akwai aiki na mutane mutum 6,000 wanda ta yi ƙoƙarin ɗauka. Akwai ma'aikatan da za a tafi da su a ɗauki wayannan ma'aikata. An karɓa sunan matasa daga matakin sakandare zuwa diploma. Sannan kafin a applying wannan aikin, sai an ba da ₦5,000. Kowane mutum ɗaya sai ya ba da ₦5,000. Ita a ƙashin kanta, a cikin aljihunta, ta yi lissafin mutum 6,000, naira miliyan 30. Haka ta ware ta biya wannan naira dubu biyar biyar ga wayannan matasa. Kuma idan suka jira, insha Allahu nan da sati ɗaya da su ji kira a zo a tantance su a wannan aiki da za a ba su.
Amma ban katse lumfashinka ba. Za ka ga cewa sauran gwamnoni da sauran masu hannu da shuni cikin harkokin siyasa, musamman sanatoci da kuma 'yan majalisu, sun yunƙura wajen ganin cewa shugaban ƙasa ya damu da irin yadda halin Najeriya yake ciki, musamman kan ciyarwa. Za ka ga gwamnoni sun yunƙura na ganin cewa sun yi irin wannan tallafin da ɗauki. Ba haƙƙi ba ne nata a matsayinta na distinguished senator, ko kuma ba lallai ne sai ta faɗa cewa ta yi ba, saboda ba duka jama'a za su amfana da irin wannan tallafin da kake cewa ta yi ba?
Ba lallai ba ne sai ta fito ta faɗa, amma mu hakkinmu ne wanda muke tare ta mu fito mu faɗa ma duniya ta yi. Ita dama mace ce wanda take da zuciyar taimako, tuntuni ta yi don Allah. Amma mu a matsayinmu na 'yan siyasa da muke tare da ita, ya zama dole mu fito kamar yadda nake wannan bayanin. Amma kamar yadda ka ba da misali na gwamnoni a jihohi, wannan allocation ko kuma wannan gudunmawar da shi shugaban ƙasa ya ba da a jihohi ba aljihun sanata yake zuwa ba, yana zuwa aljihun minista ne. Shi yasa al'umman Abuja muke bin shi bashi wanda aka yi na farko na naira biliyan 5 da aka fitar kowane jihohi. Abuja ma a matsayin jiha ce, haka ake bata. An bashi naira miliyan 5, biliyan 5, an fitar da shinkafa da masara aka raba. Amma wannan shinkafa da masara da aka raba shi a biliyan 5 ne aka raba a local government guda shida na FCT, bai kai ba, ko biliyan 1 ba a kashe ba. Muna bin shi wannan bashin.
To ta aka kai ƙididdiga cewa wannan lissafi?
Ai mun bi bahasi, mun bi bahasi. Shinkafan da aka raba, mutanen Kwali da mutanen Abaji ma ba su samu abin da ya kamata ba. Hatta mu nan a Abuja Municipal Area Council, abin ina ya je, ina ya zaga? An fake ne da kiran jam'iyyu, aka ce jam'iyyu, kowane jam'iyya ta zo ta kasance tana ciki. Ai akwai hanyoyin da ake bi don a ba da tallafi ma al'umma, ya isa ga al'umma. Mun san ba za a iya wadatar da kowa ba, amma abin da aka yi mu muna da tsokaci a kai. Ba mu yi na'am da wannan abin da aka fitar ba. Sannan kuma a yanzu haka muna bin shi bashi, akwai buƙatar ya sake yin wani. Idan wancan tana ƙasa, a fitar da shi. Akwai wanda aka sake rabawa, idan akwai, a sake fitar da shi, don FCT an ba ta nata kason. Mun san amana tana da wuya a wannan zamanin, amma ya sa a bincika mishi su waye suka dace. Muna kira kuma ga shugaban ƙasa, wannan ministan bai dace da wannan babban birnin tarayyan Abuja ba. Muna ganin abubuwan da ake wanda bai dace ba. Na farko, akwai titina da ake fitarwa, ake kankarewa, Asokoro, Maitama, Wuse 2. Wayannan tituna da ake ta kankarewa, tituna ne wanda suke da inganci, suke da quality. Yanzu kuma dan a saci kuɗi, an zo ana sake kankare su, ana saka titunan wanda ba su da inganci, ba su da quality. Akwai inda suke da buƙatan tituna a birane a gefen Abuja. Akwai ƙauyuka suna nan suna da buƙatar titi.
Kana ga ana yin aikin ba inda ƙwaryar shi take
ba inda ya dace a yi aikin ake yi ba. Wannan titin da yake kankarewa, idan ka bar wannan titin ana binta, yanzu za ta ƙara nan da shekara 12 ba ta yi komai ba. Aka zo ana kankarewa ga inda babu titi. Shi yasa ake samun matsalan tsaro a Abuja. Idan ka je ɓangaren Karu, ka je Nyanya, ka je Kabusa, ka je Karshi, ka je nan Bwari, idan ka tafi Gwagwalada, cikin garin Gwagwalada akwai inda suke buƙatan hanyoyi. Idan ka tafi Abaji, akwai inda suke buƙata. In ka tafi, akwai inda suke buƙatan hanyoyi a musu. Bai je yayi abin da ya kamata ba, ya zo yana nuna ma duniya cewa ga inda ake aiki, inda ba a buƙatan aiki. Ba mu yadda da wannan ba.
Umar Muhammad Musa kenan, ɗaya daga cikin wato shugaba a jam'iyyar Labour Party na matasa a birnin Abuja na Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri.
A madadin dukan wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, musamman Muhammad Hassan da ke kan na'ura, ni Musbahu Abubakar da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.